Domin samun ƙarin bayani a game da yadda ake magance cututtukan da aka yi shakulatin ɓangaro da su a cikin al'ummomi daban-daban, bari mu ji ta bakin Dr. Hajar Mamman Nasir, wata ƙwararriyar likita a Abuja, Najeriya.
Cututtukan nan akwai wayanda aka fi sani a musamman a wannan yanki na Afirka, kamar su malaria da cutar malaria, cutar yellow fever, cutar dengue fever da kuma cutar tuberculosis da kuma cutar leprosy, kuturta kenan. Wayannan an fi sanin su, amma akwai kuma wayanda ba a san da su ba.
Waɗanda ake yi shakulatin ɓangaro da su ko kuma ba a lura da su.
Eh, eh, ba a lura da su. So yanzu kamar wayanda aka fi sani, kaga kamar malaria, kowa ya san malaria. Sauro ne ke yaɗa ta, kuma alamominta akwai zazzaɓi, ciwon kai, ciwon gaɓoɓi. Shi malaria idan ka je asibiti aka duba za a iya yin magani. Kamar malaria, yellow fever da dengue fever su ma sauro ne ke yaɗa su. Amma sauron daban yake da na malaria, kowane cuta sauron da ke yaɗa shi ɗin daban ne, sauron ma iri-iri ne. Kamar ita yellow fever alamominta akwai zazzaɓi, akwai ciwon kai, akwai ciwon gaɓoɓi, kuma cutar tana taɓa hantar mutum. Idan ta taɓa hantar mutum sai fatar shi ta canja kala ta koma yellow. Shi yasa ake ce mishi cutar yellow fever. Amma daɗin shi yellow fever ɗin shine akwai rigakafin ta. Shi yasa lokaci-lokaci ake bibbin mutane ana kakkafawa a ce kowa ya zo a yi mishi rigakafin ta.
So waɗanne irin cututtuka ne waɗanda suke alaƙa da zafi waɗanda aka yi shakulatin ɓangaro da su ko kuma ba a kula da su?
Okay. Wayannan da ba a kula da su ɗin akwai cutar tsatsargiya. Ita kuma abin da ke faruwa shine tsutsotsi ne, kuma dodon koɗi shi yake ɗauke da tsutsan nan. So za ka ga yara da ke wasa a irin su kududdufi su ne cutar ya fi kamawa. Yana kama manya, amma su wannan yaran idan suka yi wasa ɗin kamar da dodon koɗi ya cije su ko ya wani abu, sai ya saka musu wannan tsutsar. Idan ya shiga jikinsu sai ya jawo musu wannan cuta. Alamomin shi shine akwai zazzaɓi, ciwon gaɓoɓi, tari, ƙuraje a jiki, kuma sai ya jawo musu kan masu yara ɗin yana hana girma da fahimtar abu yanda ya kamata. Yana jawo ciwon ƙoda da ciwon hanta idan ya kai wani, idan ba a yi ba da magani ba ko ba a yi maganinta da wuri ba, yana iya jawo har da kansar mafitsara. Abubuwan kenan. Kuma a cikin alamominta ma bayan su tari da ƙuraje ɗin nan akwai gudawa da jini da ciwon ciki da kuma jini a cikin fitsari. Shi yasa ma suna ake cewa fitsari da jini.
Fitsari da jini,
Bayan wannan akwai cutar river blindness.
wato cutar dundumi.
Eh, shi dundumi ɗin. Akwai wani ƙuda ne yake yaɗa cutar. Ƙuda ɗin ba irin wannan ƙuda da ake gani ba. Shi wannan ƙuda ɗin daban ne, amma ƙuda ne, shi yana da girma kuma baƙi ne. Akwai kuma wata cutar da ake kira soil transmitted helminthiasis.
Ana samunta daga ƙasa kenan.
Eh, ita daga ƙasa ake samunta. Ita ma wata irin tsutsa ce. Idan mutum ya yi taɓa ƙasa da yake haɗe da kashin mutum ko dabba da ke ɗauke da wannan cuta ɗin, kuma bai wanke hannun shi ba ya ci abinci, sai mutum ya samu cutar. Alamomin ita wannan cuta ɗin shine da ciwon ciki da gudawa mai jini a ciki.
Idan mace mai ciki tana ɗauke da irin waɗannan cututtuka da ke da alaƙa da zafi, kuma waɗanda aka yi shakulatin ɓangaro da su, misali irin su yawa, irin su dundumi misali, ko abin da ya shafi ido, idan tana da ciki kuma ta haihu, akwai yiwuwar ɗan na iya kamuwa da wannan ciwo ko kuwa?
Eh. Eh. A'a, su wayannan akwai cututtukan da yaro na iya samu idan ta yana ciki, amma wannan ba sa cikinsu. Idan mutum ba shi da lafiya ya je asibiti, ta nan za a gane me ke damun shi. Bayan nan kuma abin da mutane za su iya yi on community level a cikin al'umma shine tsaftace wuri. Kamar kwashe shara, sharar wuri, share kwata, Irin kududdufi ɗin nan, duk ka gyara wuraren naka. Kaga kamar sauro ɗin nan duk a kwata suke ko wuri mai datti duka dai. Kuma idan mutum bai da ruwan famfo ko kuma kaga ruwan kogi yana wucewa, shi yana da tsafta, amma kamar ruwa irin na kududdufi da yana wuri ɗaya ɗin nan, idan mutum ruwan da yake da kenan ya tabbata ya dafa shi kafin ya yi amfani da shi. Wannan duk hanyoyi ne da mutum zai iya bi ya taimaka wa kanshi na wajen karewa daga waɗannan cututtuka.
Mun gode.